الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
يا الخميس 6 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 6 ga watan March shekara ta 2025. Wannan ne tafsirinmu na farko daga cikin tafsirin ayoyin Suratul Ghafir, inda Allah maɗaukin sarki mana baiwa ya yi albarka a cikin lokutanmu da suka gabata, a inda ya ba mu dama da iko muka karanta Suratu Zumar, muka yi ƙoƙarin fito da ma'anonin da Allah maɗaukin sarki kimsa a ciki domin mu fa'idantu da saƙon mai aiki mai kira zuwa ga abin da Allah Maɗaukakin sarki mana umarni a cikin wancan sura da muka ƙarƙare tafsirinta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki mana baiwan aiki da abin da muka karanta, ya sa mu ci moriyan shi duniya da lahira, ya sanya mana hannu da albarka a cikin al'amuranmu na rayuwa baki ɗaya. Kamar yadda muka faɗi, za mu tashi tafsirin Suratul Ghafir. Suratul Ghafir min as-suwar al-makkiyya. Ita wannan sura tana daga cikin surorin da Allah madaukin sarki ya saukar a garin Makka. Dama su surorin suna da zango biyu, ko dai ya zama sura ne 'yar Makka ko kuma sura 'yar Madina. Abinda ake nufi da Makkiya da madaniya kenan. Sanda annabi yake zaune a garin Makka, idan aka saukar da aya ko sura, wannan sai a ce Makkiya. Ko da ko sanda ayan ta sauka ya yi tafiya, ba yana garin Makka ne ta sauka ba, amma tun da dai mazaunin shi yana garin Makka, to sura ta zama Makkiya. Haka idan ya zama an saukar wa manzon Allah aya ko sura a lokacin da ya hijira ya koma Madina, ko da sanda ya dawo hajjin bankwana ne suran ta sauka, can da dai tabbataccen mazaunin shi a Madina ne, to har yanzu wannan aya tana nan a matsayinta na madaniya. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Wa fiha tanbih ala ahamiyati ibadatillahi wahdahu la sharika la. A cikin wannan sura ta Ghafir, Allah madaukin sarki zai faɗakar da mu akan muhimmancin in za mu bauta ma Allah, ba mu bauta mai shi kaɗai tilo, ba shirka, ba riya, ba sum'a, ba neman ƙayatarwa ko burge kowa. Duk abin da za ka yi da sunan ibada, ya zama Allah maɗaukin sarki shi yake da kaso kaɗai a ciki, wani wanda ba shi ba bai da kowane irin kaso a cikin wannan ibadar. Wa ibtalu ibadati ma yu'badu al-mushrikun. Sannan suran kai tsaye ta sa gireda ta markaɗe duk wani abin da mushrikai suke bauta ma. Dodanni ne, bautar rana da wata da taurari ne, tsaunuka ne ko duwatsu, itatuwa ne ko wasu dabbobi. Duk abin da wani yake bauta ma wanda ba Allah ba, to a cikin wannan sura Allah madaukin sarki ya sa guduman hujjoji ya ragargaje wannan bauta da mushrikai suke yi. Duk wanda ya riƙe wani wanda ba Allah ba, fari ne shi ko baki ne shi, dan binni ne ko dan ƙauye, na da ko na yanzu, in dai ba Allah yake bauta ma ba, to.
Tabbataccen sunan da Allah madaukin sarki ya sanya mai kenan mushriki, ba a canza mai wannan suna, suna ne daga Allah. Wa fiha al-ikhbaru bil ba'thi wa yawm al-qiyamati wa ma yakunu fihi min ahwali. Sannan a cikin wannan sura akwai ingantattun bayanai masu gamsarwa, haɗi da zuwa da dalilai ƙayatattu da suke ba da labarin cewa fa bayan mutuwa to sai Allah maɗaukin sarki ya tada kowa, za a farka daga wannan mutuwan da aka yi a komo rayuwa sabuwa, wacce ita wannan rayuwa babu maganar mutuwa a cikinta. Sannan za a bayyana cewa akwai ranar kiyama da irin abubuwan da za su faru a wannan rana na alkiyama na matsaloli da damuwa da rikice-rikice iri-iri. Kama anna fiha zikiru qisasu ba'du man taqaddama min al-anbiya. Suna cikin wannan sura Allah madaukin sarki fa zai ba mu labarin kissoshi na wasu daga cikin annabawa da suka gabata da al'ummominsu, da yanda da'awan ta gudana, da yanda an karɓa ko an yi adawa, me biyo bayan waɗanda suka bijire ma da'awan annabawa, wani irin mataki Allah madaukin sarki ne ya ɗauka a kansu, wani irin mummunan tanadi ne aka yi ma 'yan bayan waɗanda za su biyo bayansu idan nasu annabawan sun zo da saƙo suka kunnen uwan shegu. Kenan abin da ya faru da annabawa da al'ummar nasu zai zama mana kamar wani ɗaukan izina ne, mu kula, mu lura, mu tantance irin tafiyanmu, mu san halin da muke ciki, kar mu jefa kanmu cikin fitina. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Wa fi zalika tathbitun linnabi. A cikin waɗannan bayanai akwai ƙarfafa gwiwa ga manzon Allah wa tasliyatan lahu, da kuma lallashin shi na irin halin da yake fuskanta na tarjiya, na hutsewa, na taurin kai, na zargi, na cin zarafi, na ƙage da yarfe da waɗannan mutanen Makka da waɗanda suke makotaka da su suke mai. Duk wani makirci da yake ganin yau a matsayinka na mai da'awa, amma to amma annabawan Allah wanda suka girmi naka nesa da naka an musu. Abin da ake so da kai shine ka yi haƙuri, ka mai da al'amuranka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya zama Allah kake ma aikin, ba kai ke wakiltar kanka ba. Ina fatan kun fahimci wannan da kyau. Allah ka shirye da mu. Hazi sura hiya 60 min kitabillahi azza wa jal. Ita wannan sura tana daga cikin surorin da ita ce ta 60 daga cikin surorin Alkur'ani mai girma. Ta 60 jeren giyan surorin Alkur'ani, ko ta 60 sauka ga manzon Allah. Za mu tattauna wannan da izinin Allah. Wahiya Suratu Ghafir. Ita wannan sura sunanta Suratu Ghafir. Kun gani? Suratu Ghafir. وهي سورة من السور المكية التي يقرر الله عز وجل عباده فيها منهج حياتهم. Allah madaukin sarki a cikin wannan sura yana mai tabbatar mana da yadda tsarin rayuwar musulmi ake son ta zama. Rayuwanka ɗungurungum su ake ta zama irin yadda Allah madaukin sarki ya tsara suran ta kasance ne. Mun gano wannan da kyau ko? Ba kai ne za ka tsara ma kanka yadda kai kake son ka rayu ba. Duk mutumin da ya tsara ma kanshi yadda yake son ya rayu, to babu taɓaɓɓe a duniya kamar shi. So ake kai saranda, ka miƙa wuya, ya zama tsarin da aka yi ma shi za ka bi. Muna fahimtar wannan da kyau? Yasa manhajul haya, tsarin gudanar da rayuwa, ba ana kwaikwaya ne daga Yahudawa, daga Turawan Yamma, daga arnan kudu, daga kallon fina-finai da karatun novels da sauran abubuwa da za ka kwaikwaya daga wani daƙiƙin aboki ko wani ɗan ƙwallon ƙafa ko wani ɗan kokawa ko wani ɗan dambe ko wani actor na fim ba. Ana koyi ne da abin da ya zo cikin Alkur'ani, shine distorul haya. Na farko, ay ya abudullah subhanahu wa ta'ala, bawa ya san abin da ya fi komai muhimmanci a wajen shine bauta ma Allah. Mun gano wannan shine abu mafi muhimmanci a dokacin rayuwanka, ka bauta ma Allah. Wa an yu'minu bil ba'as ba'da al maut. Sannan abu mai muhimmanci na gaba shine ka yadda da bayan an mutu Allah maɗaukin sarki fa zai tayar da bayi. Wa anna Allah azza wa jalla sayujzihim yawmal qiyama imma aljanna wa imma an-nar. Sannan kai imani da cewa bayan tashi akwai hisabi da sakamako, wanda ya bi Allah a kai shi aljanna, wanda kuma ya bi ran shi Allah maɗaukin sarki ya koga shi a cikin wuta. Wa yuzakkiru Allahu azza wa jalla fi halana da'watul anbiya qabla an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sana cikin wannan sura Allah maɗaukin sarki yana mai fadakar da mu da'awoyin da annabawa da manzanni suka yi kafin zuwan annabi, don mu ji ya annabawa suka isar da saƙo mu koya, sannan ya al'ummomin suka biye masu, sun yi masu ɗa'a ko sun bijire, nan ma mu ɗau izina, sannan mu koyi yadda rayuwa take don mu shiga taitayinmu, mu dawo cikin hayyacinmu, mu san a kowane lokaci me mu zai iya ɗaukan mataki a kanmu. Allah ka sa mu dace. Fa yaqussu alaina qissata Musa. Daga ciki Allah madaukakin sarki zai ba mu labarin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wa qissatu mu'min ali fir'aun, sannan kuma da fayyace mana issan mu'min ali fir'aun, wani nagartaccen bawa ne wanda ya tsayo wajen biyayyan Allah subhanahu wa ta'ala a lokaci na tsanani cikin al'umma karkatacciya, a lokacin da hukuman wannan zamani sun kalli wani wuri can daban, sun ɗauki adawa mai gauni suna yi ga duk waɗanda suka yi imani da saƙon da Annabi Musa ya zo da shi, shi kuma ya tsaye cewa abin da fa Musan nan ya zo da shi gaskiya ne. To haka ake so, duk sanda ka san gaskiya ka tsaya mata kawai. Suka ce komi ta ka ja maka aika biya. An fahimta? Kowa ya tsaya ma daidai, ya tsaya ma shari'a, kada wanda ya kuskura don son wani abu na duniya, yabo, kuɗi, mulki, ka yaɗa a cikin jama'a a san ka, kai ƙoƙarin barin gaskiya. Domin duk abin da aka gina kan ƙarya da ha'inci da yaudara, to ko ya girma Allah maɗaukin sarki zai rikito shi ƙasa. Allah ya sauwaƙa. Shi wannan mu'min ali fir'aun allazi amana wabtuliya fillahi subhanahu wa ta'ala, shine wanda ya fito ya imani, ya bayyana imanin, ya yi da'awa, Allah maɗaukin sarki ya jarabce shi kuma ya ci wannan jarabawa. Kalli tsawon zamanin Annabi Musa da saukan Alkur'ani, amma sai da Allah maɗaukin sarki ya saukar da Alkur'ani yana mai jinjina ma aiki da himma da ƙwazo da wannan bawan Allah ya yi. Yasa ce qul i'malu, ku dai ku yi aiki, fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Wallahi Allah sai ya jinjina ma aikin ku. Kalli mutanen nan na Ashabul Ukhdud, irin yadda suke aiki, suke imani, suka jajirce, Allah madaukin sarki ya jarabce su, azaba ce ake masu da wuta, amma ba su ja da baya sun bar imani, sun bar addininsu ba. Ma kai yanzu ɗan abin da bai taka kara ya karya ba, kawai sai ya raba ka da addininka, ya raba ka da tsari.
Mun fahimci wannan da kyau ko? Ka zama cikakken mashirmanci da ma baka san me kake yi. An bayyanta wani budurwa, wani kwaɗayi, za a ɗan ba shi ɗan wani abin sha ko ɗan wani abinci. Wani talauci ne zai gurza shi, kan kai haka ya sallama da imani, ya bar addini, ya kama hanyar da yake tsammani za ta ɓulle da shi. Wallahi sai ya je sai ga hanya ashe rufaffa ce, ba ta ɓullewa. Duk wanda yake son ya tsira a duniya ya jira mai ƙur'ani zai faɗa mai yabi. Wanda wannan saukakken littafi ne daga Allah. Manhajul hayat to tana cikin waɗannan ayoyi da Allah maɗaukin sarki yake fayyace mana zance a kansu. Walizalika hazi sura tusamma bi surati Ghafir. Da wannan ne aka raɗa ma wannan suna, wannan sura suna suratu Ghafir. Wa tusamma bi suratul Mu'min, akan kira ta da kuma suratu Mu'min, ay mu'min ali Fir'aun allazi dhakarahu Allah azza wa jalla fi hadhihi sura bi qawli, wanda Allah madaukin sarki a aya ta 28 a wannan sura ta suratul Ghafir, Allah madaukin sarki ya ambace shi, bai ɓoye ba. Kafin mu zo inda ayan take, Allah rama karanta mana ita mu ji. Wa qala rajulun mu'min ali Fir'aun.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه، أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم، وإن يك كاذبا فعليه كذبه، وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم، إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار.
Wa qala rajulun, Allah madaukin sarki ya ce wani mutum mu'minu min ali Fir'aun, wani mumini ne daga cikin gayyen Fir'aun yake, ko dai ka ce ƙabila ne shi daga cikin ƙabilan da Fir'aun ya fito daga cikinsu, ko ma ka iya cewa ɗan majalisan sarki ne. Mun gano da kyau ko? Ka iya cewa ɗan majalisan sarki ne, amma Allah maɗaukin sarki mai gamdagatar ya imani, ya tumu imanuhu, yana ɓoye imani. Don a wancan lokacin bayyana imani ba zai yiwu ba, sai da ya ɓoye a ɓoye. Amma da abin ya ƙici ya ƙi cinyewa, ai kawai sai fito fili kawai, ai kawai sai bayyana, ai sai ya ɓara, ya zo ya bayyana imani, ya ce a taƙutuluna rajulan, yan tsakaninku da Allah, me naku na kashe Annabi Musa? An ya ƙula rabbi Allah, wai kawai dan ya ce shi Allah ne ubangijin shi. Wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, ya zo da bayanai dalla dalla ba. Dan sai malami ya wa'az, malami ya karantar, malami ya zo da hujjoji, ya zo da komi da ake nema, kawai sai ya ba yadda ba, banda ra'ayoyin shi ba abin da yake faɗi. Masu faɗa wannan magana ina ji masu tsoron ran da za su koma ga mahaliccinsu. A ja maka aya ya ce ra'ayin malami ne, yanzu maganan Allah ne ta rikide ta zama maganan mutum. Yanzu rainin da ke tsakaninku da Allah har ya kai kai rintan maganin shi ka danganta ma wani bobawa, ka markaɗe maganan annabi ka ce son zuciyar malamai ne kawai, saboda kawai abin bai maka daidai ba. Yanzu annabin ne zancen shi da fasahan shi da hikiman shi ya daidai da maganan malamin layin ku. Kai hankali, Al'amarin malamai da malanta in bai ma ba, Allah ka iya bakinka. Sakin baki ko sai ya kai ka ya baro ka. Wani za a ja aya ne yana kan wannan ɓannan ne ƙarara, to sai ya ji kamar da shi yake yi. Ai dan ma ba so tauba muke ba, ka ji ana cewa wa minhum wa minhum, kai ka ce za a kira adireshin ɗakinka ba an shigo tsakar gidan ku tsundum. Mun gano wannan da kyau. Ka ji ɗabi'u malam wanda aka yi karo da mugayen miyagun munafukai na da, amma idan ka lura sai ka ga ai zai wahala ka sha dama mutanen unguwa kowa ya shiga ciki. Kai ne yanzu aka shigo gidanku ana ƙoƙarin ishara zuwa gare ka. Kowa iya bakin shi. Ya ce ku imani, in kun ƙi abin da yake faɗa fa zai iya samu. In gaskiya ya faɗa, wala ku yadda. In ƙarya ne, ba shi da ƙaryan shi ma. Nan Yusuf ya zo da bayani kuka ƙibi. Za mu zo za ku ci. Duk ka ƙibin ka ɓata ma kanka lokaci, duk ka imani ke sakaci da daman da aka baka, lokacin da al'amarin zai ƙwace, lokacin za ka sha mamaki wannan. An fahimta? Wallahi sannan ne za ka sha mamaki. Ko yanzu ne ka ƙi amfani da daman da kake da shi na rayuwa, ka jira lokacin da za ka lalibi daman ya dawo, lokacin kuma babu shi. Lokacin babu shi. Shi sa kowa daga cikin mai ƙoƙarin ya tsayo wajen tarbiyyar 'ya'yan shi, ya ɗora su akan ilimin addini da na zamani, sannan ya koya masa sana'a. Idan kuka ƙi, shekarunsu ya wuce yanzu, bayan da za a yi su iya ko tsaya koyo, domin yanzu sun kai ma shekarun buƙata. Dole su miƙe su ce za su rayu da ƙarfi ta hanyar motsa jikinsu don su samu abinci. Sanda rashin lafiya ya zo, kaga da ƙarfi da lafiya ake neman abincin, kaga abinci ba zai samu ba. Sanda tsufa ya zo, haka tarbiyyan 'ya'yan da za su zama jikokinka kuma ba za su iya ba, sau da ba su da yadda za su, an riga an samu matsala. Kowa ya miƙe amfani da daman shi kafin daman ta ƙwace. Allah ya sauwaka. Wa hazi sura adadu ayatuha, adadu ayatiha bi hasabil addil basari. Ita wannan sura ƙididdigan ayoyinta to ayoyi ne 83 wa 80 aya. A ƙirgan Basara ayoyi ne 83. Wa bi hasabi addil Hijazi, amma ƙirge na Hijaz wal Himsi 84 aya, ayoyi ne 40, ayoyi ne 84. Wa bi hasabil addil Kufi 85 aya, amma ƙirge na malaman Kufa to suranta da ayoyi ne guda 85, 83, 84, 85. Wa bi hasabil addi Dimashqi 86 aya, ayata da 86, ayoyi 86 ne. Wa kama zakarna qabla zalika anna hadha al-ad laysa ziyada fil ayat. Ba ƙari ne aka samu cikin jeren giyan da dirin ayoyin ba, walakin bi hasbil wuquf, sai na da alaƙa da irin yanda waƙafi yake ne, inda wani ya saɓe ya zarce, wani shi kuma nan ya tsaya ya ce nan ne aya. Ina fatan mun fahimci wannan. Falwaqafu ala ra'as kulli aya tusamma fasila. Duk inda aya ta zo ƙarshe to mararraba ne wurin, ay tafsilul aya amma ba'da bil waqf. Mun gani ana raba aya ta yanzu da wacce ta gabace ta da wanda za ta zo gaba da wannan fasili ɗin. Wa bi sababi ikhtilaf huwa waqfun nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi qira'atihi. Abin da ya haifar da wannan shine yanda annabi wajen karantarwa yake tsayawa, sai ce to nan aya ce. An fahimci wannan da kyau ko? To ilimi yawa numfashi ya sa ya tsaya a wani waje, sai wani ya koya da tsayawa a matsayin nan aya ne. Kuma da aka tashi majalisi gaba yayi, bai ji yadda aka koya ma wani ba, in ya ji can zai karantar da almajiran shi a matsayin aya ce. Mai yiwa waɗanda kuma suka zauna tare da annabi har ƙarshen rayuwar shi sun fahimci cewa nan dalili ne yasa aka tsaya, ba wurin tsayawa ba ne. Mun fahimci wannan da kyau ko? Fa'iza wa ƙafan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala mawdu'in fa yahsabu aya. Idan annabi ya tsaya a wani wuri wajen karatun shi, to sai wani ya tsammanin aya face. Wa huna yuqal hadhihi fasila. Wa qad waqafa an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala ayatin, wa ahyanan waqafa ala ayatin ukhra. Wani lokaci annabi ya zo karatu sai ga ya ci birki nan, ya ci birki can saboda numfashi. Fa akhadhu minhu anna al-aya hazihi nihayatuha haythu waqafa an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai su riga tsammanin ai nan da annabi ya tsaya to an zo tikewan ayan kenan. Salawatu rabbi wa salamuhu alaihi. Wa waqafa al-khilaf fi tis'ati mawadi' fi hadhihi as-sura. An samu saɓani a wurare tara a cikin ita wannan sura, suratul Ghafir. Wa hiya fi nafs al-aya, ita ayan ma na farko, faktalafu fi ad, wajen irganta ma sai da aka samu saɓani. Mun gano wannan? Daga farkon sura, ayan farko ma sai da aka samu saɓani. Bari ku je inda saɓanin yake. Malam, karanta mana karatu guda biyu a farkon sura da wannan saɓani na irge, mu ji yanda saɓanin yake. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم.
Yanzu me kenan? Aya biyu kenan. Hamim, sai ya tsaya. Karanta mana babu fasilan muji.
حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم.
Da wancan da wannan akwai bambanci? Ɗaya akwai ne fasila. Hamim aya ce, tanzil aya ce. Kaga yanzu an samu aya nawa? Biyu. An fahimta? Amma hamim tanzil shi kuma me? Aya ɗaya. A ƙirge can ya zama aya ɗaya, a ƙirge nan ya zama aya biyu. Malai ce munfasila wahadaha, za a ware hamim ɗin daban a girke mata ayanta. Falkufiyun, su malaman Kufa, ya udduna hamim ra'asul aya, suna karantarwa cewa hamim to kan aya ne. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Wannan kan aya ne ƙarara. Walaysat bi ra'as aya kama ya uddu hal baqun. Sauran malamai kuma suka ce ba aya ba ce, saɓewa ake azarci, sai zama da amin da tanzil aya ɗaya ne. Su kuma suka ce a ayoyi ne biyu a haɗe. Bal yaj'alunaha hiya wa ma ba'daha ayatan wahida, suna sanya ayoyi ne guda biyu, ita da wacce suka zo kafin ita su ce aya ɗaya. Sauran malamai suka ce aya biyu ne, in an zo hannu a ci birki, tanzilin kuma ita ma haka. Hamin tanzilul kitabi na la azizul alim bi hasabi addi ghayr kufiyun takuna ayatan wahida. Ina fatan mun fahimci wannan. Wa hadhihi sura suwar Makkiya kama zakarna. Waɗannan saɓanin guda tara ba kawo su za mu yi, in mun zo cikin karatu ma riƙa ishara a kai. Hakan kashatul itala, Yace wannan sura kamar da yadda surorin Makka 'yan uwanta suke haka take. Wa ba'd ahlul ilmi qalu, wasu daga cikin malamai suka ce illa ayatan aw ayatain, aya ɗaya ne ko aya biyu kawai ba 'yan Makka ba. Su wannan aya ɗaya ko biyu 'yan Madina ne, annabi ya ce a sa su a cikin sura. Falhassan al-Basri ya ƙol, al-imam al-Hasan al-Basri yana cewa iya suratu Makkiya illa ma zakara Allah azza wa jalla fiha min at-tasbih. Ce ita wannan sura to sura ce 'yar Makka, sai dai ayan da Allah madaukin sarki ya ambaci ai tasbihi a ciki a aya ta 55 in mun zo kanta, ya ce ita wannan aya 'yar Madina ce. Mun gano wannan da kyau ko? Malam, karanta mana ita wannan ayan da yake magana mu ji ta tukuna kafin mu iso inda take. Na'am.
الذين يحملون العرش يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
Wata sura ne wannan?
Ghafir.
Eh?
Ghafir.
Wannan da cewa sabbi bi hamdi rabbika bil ashi wal ibkar kuma wata sura ce? Na wace ce? Ni wanda nake sa karanta mu wasabbih bihamdi rabbika bil ashi wal ibkar, ita ce aya ta nawa? Ta 55. Qala hazihi madaniya, ita wannan aya yar Madina ce. Qala li anna al maqsud bit tasbih huna as-salah. Kan Imam al-Hasan al-Basri ya ce abin da ake nufi da at-tasbihu a nan to sallah ake nufi. Mun gano? Was-salatu lam tufrad ala hay'atiha illa fil Madina. Yace sallah irin wannan da ake yin ta ma'abuciyar ruku'i da sujada to ba farlanta ta ba sai a Madina. Wa haza qaulun da'ifun. Wannan zance na al-Imam Hassan al-Basri zance ne mai rauni. A ina ka farlanta sallah, a Makka ko Madina? Eh? Eh? A Makka ne. A ina ka fara sallah? A Makka ko Madina? Na? Kuna tsoro ne? A Makka ne. Mun gano wannan da kyau ko? A Makka ne. Shine sai ci wasawabu anna salata furidat ala hay'atiha fi Makka. Ita sallah yanda ko ga ana yin ta ɗin nan, to a Makka aka farlanta ta. Ba da qissatul Isra'i wal Mi'raj, bayan qissan Isra'i da Mi'raj. An yi Isra'i da Mi'raj da annabi lokacin yana zaune a Makka ne ko Madina? A Makka ne. Faqad nazala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min as-sama, annabi ya dawo daga sama, wa furidat alaihi khamsu salawat, ya zo da tsaraban salloli biyar da aka farlanta mai, wa huwa fi Makka, a lokacin annabi yana zaune a Makka. Fa salla al khamsu salawat alaihi salatu wassalam, annabi ya ci da sallolin shi guda biyar. Summa ba'da zalika hajara ila al-Madina, sai da ya hijira zuwa Madina yana sallan shi. Sai dai a zaman shi na Makka sallolin raka'a biyu biyu ake yi. Mun gano wannan? Hijira zuwa Madina sai aka mai da sallolin zaman gida suka zama huɗu, wasu biyu, wasu uku. Sai aka bar sallan kasaru a matsayin raka'a biyu. Wallazi kana farduhu bil Madina, Abin da yake farilla a Madina da aka farlanta huwal azan, shine kiran sallah. Mai yiwa kiran sallan Hassan al-Basri yake son ya faɗa, sai alƙalamin shi ya zarɓe, sai ya ce sallah. Fa innahu lam yakun hunaka azanun bi Makka, babu kiran sallah a garin Makka kwata-kwata. Da aka je Madina ne suka kira mitin cewa yanzu me za a riƙa yi ana faɗakar da mutane su san lokacin sallah yayi. Wasu suka ce a hora wuta, duk wanda ya hango hayaki sai ya tafi. Wasu suka ce a nemo ƙararrawa a ci gaba da kaɗawa, duk wanda ya ji ana dukan ƙararrawa sai ya garzayo. Wasu suka ce a nemo ƙaho a riƙa horawa. Annabi ya ce kai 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 kai, ba za mu gwama addininmu da addinai na jabu ba, domin wuta abin bautan majusawa ce. Idan ba mujushe ya ga za mu ibada mun tada wuta, zai ci ashe abin ma duk ɗaya ne, aka ba zai yiwu ba. Sannan ƙaho Yahudu ke horawa a wajen ibadansu, ba zai yi mai anko da su ba. Ƙararrawa ita kuma a coci ake kaɗa ta. Saboda musulmi baya copyright. Mun gano wannan da kyau, ba ma copy copy ne wani annabi ce. To shine sai ɗaya daga cikin sahabban annabi sai ya kwanta, sai ya mafarki, ya ga wani mutum yana tallan ƙararrawa, yana cewa zai sayi ƙararrawa. Sai ce eh, ko za mu siya. Ya ce to ko me za ku yi da ƙararrawa kun siya? Ya ce ai mitin muka yi jiya, kaji kaji. Sai ce to ba na koya maka abin da ya fi wannan alheri ba? Sai ya koya mai kiran sallah. Da ya farka sai ji ya haddace, sai zai ba manzon Allah labari, ai ga abin da ya ji ya gani a mafarkin shi. Yana cikin ba da labari sai ga Umar ya zo. Umar ce ni ma ne irin wannan mafarkin. Sai annabi ce inna ru'ya haq, mafarki ne na gaskiya, mafarki ne na gaskiya. Nabi ya sa hannu. Duk wanda yake sa mafarkin shi ya zama daidai, a sa hannu to ya kai wa manzon Allah. Sai annabi ya ce ru'ya haq, to shi kenan sai a yarda. An fahimta? Ko a ɗauko mafarkin a haɗa shi da Alkur'ani da sunna, in yi cif sai mu ci gaba da bin Kur'aninmu da sunnanmu. Kun fahimci wannan da kyau ko? Sai a ce kayan mafarki na gaskiya da ya dace ma Kur'ani da sunna, amma ba za mu mafarkin ka ba. To sai annabi ya ce wannan abin da ka ji ka gani, ko ya ma wani shekara sallah. In yanzu sai ka ce eh eh, kura da cin bugu gardi da an kuɗi, ni in yi mafarki kuma wanda kiran sallah. Amma da yake su masu ɗa'a ne, masu biyayya ne, sun zo su bi manzon Allah ne, na sai ba su yi wannan mako, sai suka raka suka cika wani. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. To shine sai yake cewa fa innahu lam yakun hunaka adhanun bi Makka, kiran sallah ba a yi shi a Makka ba. Wa inna ma shuri'a al-azanu bil Madina, an shar'anta yin kiran sallah a Madina ne bi qissatil mazkura fi abwab al-azan, labarin kiran sallah da ya zo a babubukan da ke zance akan kiran sallah. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Agradu suratu Ghafir wa bayanu tartibiha, manufofin da suratu Ghafir take ɗauke da su da bayanin tartibinta. Wa sura laha aghrad, sura na da manufofi. Eh, yanzu kai ka da manufofi a rayuwanka? Ya kamata ka zauna ka tabbatar da wai me manufofinka a rayuwa. Me kake son ka cimma? Yanzu babban manufanka, ƙila kana koyon karatu ne. Idan ka gama koyon karatun, me kake son ka yi? Me kake son ka zama? Idan kai iyali, wasu irin iyali kake son ka samar da za su canza society su zama abin koyi? Idan sana'a kake koyo, ko kai ɗan kasuwa ne, Sanda ka iya sana'an ko kasuwancin ya bunƙasa, me kake son ka zama? Wani tsari kake son ka samar? Kuma ya kasance kana bin manufofinka har ka isan manufan ƙarshe. Ba wai ka riga rayuwa da ka ba. Yanzu kamata yi in dare ya yi sai ka zauna a ɗaki, sai ka kalli me kai daga ɓullowar alfijir zuwa yanzu da ka tashi daga bacci a wannan daren. Me ka achieving, wani nasara ka samu a rayuwanka? Jama'a, kun fahimta? In ka samu nasarar, sai a ce to falillahi alhamdu. To ina ne ka samu matsaloli? Wani mataki za ka baka gyara a yininka na yanzu da ka fara? Sai ka ce to gobe bayan sallah asuba zan yi kaza, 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 har zuwa faɗuwar rana. Har daga sallar isha'i me za ka yi zuwa kwanciyar ka bacci? Ya zama waɗannan manufofin da ka tsara a kansu ne za ka riƙa tafiya kana gudanar da su. Ba kawai ka riƙa rayuwa kamar ɗiban gona ba, ɗibi da kanka kawai, duk abin da ya zo shi kawai za ka yi. Duk abin da ya faɗo maka ya zama zai taɓa plan ɗin, ko dai ka iya kaiketa ka neme mai wuri, ko kuma ka dakatar da shi ya zama wancan plan ɗin naka ya tabbata. Da ya zama kana iya taswirin, kana iya sawwara abin da duk ya zo ka duba ka ga zai daidai da manufan da ke son ka cimma. Wannan tsarin ne muka rasa. Saboda baka da manufa a rayuwa da kake son ka cimma, yasa sai ga ƙato ya fito gida kawai ya zo ya riƙe ƙugu kawai ya kai shiru, ya rasa gaba zai baya zai sama zai tashi ko ƙasa zai shige. Kawai in ya ga wani ya sa benci a wani inuwa sai je nemo wani ya zauna. Haka yinin zai ƙare a banza, ba abin da ya yi, ba abin da ya ƙulla, ba abin da ya tsina, bai amfana da kawai ba. An fahimta? Ko sana'a za ka fita, wani tsari za ka yi masana'a? Yinin ke tafi a banza? Yanzu kamata yi ɗan kasuwan da bai buɗe shago sai ƙarfe 10, ya tsara ƙarfe 6 ya tafi gona, 7, 8, 9, 10 da zai wuce kasuwa, aƙalla ya samu awa 3 ko awa 3:30 yana duba gonan shi, yana tsara ayyukan da za a yi mashi. Kaga sanda zai girbe, awoyin shi na safiya ba su tafi a banza ba. In ya je kasuwa, ƙarfe nawa zai tashi kasuwa? Zai tashi ƙarfe 5. In ya tashi ƙarfe 5, kafin magariba ƙila yana da gaisuwan mutuwa, ƙila zai je zumunci, taya wani murna ya samu ƙaruwan aure ko haihuwa, ko zai je duba mara lafiya, zai wannan. In ya dawo sallar magariba kuma zai zauna a masallaci a yi wa'azi, a karantar, ya ɗauki ilimi zuwa isha'i. Daga nan sai ya shiga ganawa da iyali, daga nan sai bacci. Kaga yayi tahdidul hadaf, ya tsara manufan da yake son ya cimma. Amma sanda kake tsaka da kasuwa, sannan kuma kake cewa to bari in kulle shagon joji kaza, ba ka da lissafi. Ko ka ce sanda ya kamata ke wani abu daga ɓullowar alfijir zuwa faɗuwar rana, wasu ka ce daga safiya zuwa kaza zan yi bacci. Baccin da ke da daddare fa. Kana zuwa ka zauna da iyalanka bayan isha'i zuwa 9, sai ka sa wayanka a silent, wasu ke kwanciyanka. In dare ya raba, sai ka miƙe ka ba da minti 10 ko minti 5 ko awa 1, kai sallah, kai karatun Alkur'ani, ka koma kai bacci. Ana ƙare sallan asuba, to sai ka shiga nema. Gona za ka, sana'a za ka je, kasuwa za ka tafi, domin Allah maɗaukin sarki ya sa albarka a cikin sammako. Su kuma mutanenmu ba sa sammako. Wai idan ka fara samun kuɗi to sai ka fara ne huta, hutun jaki da kaya.
Kai ne ka samu kuɗin da ya ishe ka, ka tara kuɗin da zai isa 'ya'yanka. In ka tara kuɗin da zai isa 'ya'yanka, lissafi za ka yi, nawa ka tara ka zama mai kuɗi? Miliyan 10,000. To ya kamata 'ya'yanka nawa ne? 10. To sai ka tara miliyan 10,000 goma goma so 10. Shi ne aka raba gado, kowa aka ba shi miliyan 10,000, ya zama mai kuɗi irinka. Amma yanzu kana kwanta kan mutu aka raba gado, yanzu ba sauran mai kuɗi a gidan, sai dai 'ya'yan mai kuɗi. Girman kai da kaka fafa da jiji da kai ya hausu kan kai haka kuɗin sun ƙare. Kuma a baya bakinsu ya san daɗi, yanzu kuma a waye gari bai san daɗi ba, sai sun fi kowa jigata da hukata. Duk huka cewa za su da zama kana da hadaf. Haka ke ma mace kina da hadafi. Shin wanda zai aure ki da irin wannan hadafin? Wacce za ka aura hadafinku ya yi ɗaya, akwai kafa'a tsakaninku? Ko ko kawai kana neman injin ƙyanƙyasa ne? Kun fahimci wannan da kyau? Za kowa ya kamata ya san me yake kuma me kai tsara a rayuwar nan, wani irin manufa kake son ka cimma. Kana ƙarami wannan za ka samu exercise book ɗinka, ka rubuta duk manufofin da ke son ka cimma. In kana tafi ka gano da kuskure, sai ka je ka gyara. In kuma ka aiwatar da wasu bayanan, sai ka je ka rubuta, to waɗannan sun kammalu. Ran da za ka kwanta ka koma ga Allah, ana da full package na manufofinka da wasiyarka. Ai ba sai ka zo mutuwa ne malakul mutu na jiran kana, ina son zan yi kasu ba wa na kasu kar ai kaza, dama haka ake mutuwa. Mun bai wannan. La ta'tikum illa bagta. Ai wasiya ana rubuta shi ne kana da ranka da lafiyanka. Ai manufofinka kake rubutawa. Idan ka iya rubuta manufa na yininka da daranka, za ka iya rubuta target na rayuwanka na sati, za ka iya rubuta na wata, za ka iya rubuta na shekara, za ka iya rubuta na shekara 100 masu zuwan Allah ya raya ka. Shi ne bayan ka mutu sai ga ana gudanar da abubuwan da kake yi ɗaya bayan ɗaya, wani bai canza ya mallake ya mai da shi nashi ba. Mun gano wannan da kyau? Allah ya sauwaka. Malai cewa inda ma ta tasaffah ayati kitabillahi azza wa jalla tajidu kullu sura yadullu Allahu azza wa jalla ibadahu fiha ala manhajin muayyan. Duk sura da ka falla ka duba a cikin Alkur'ani, za ga abin da Allah yake nufi cikin wannan sura ga bayin shi. Fiha ala manhajin muayyan tahtawi hadhihi sura fi siyaqiha. Yanda suran ta zo, za ga Allah ya tsara yanda yake son bayi su gudanu dalla dalla. Fa huna hadhihi sura min surar Makkiyya, wa kar mu manta wannan sura fa 'yan Makka ce, allati fiha tarsikhul aqida, ta zo ne ta gina ta tabbatar da aqida, wa khasatan amra ibtila, musamman ma ka sani sai an jarabce ka. Yanzu annabi ne ya zo da addini, amma me yasa aka ba su Bilal kashin tsiya, su Suhaib, su Ammar, su Sumayya, su Yasir? Me yasa suka ci ɗan karen bugu? Su ne annabawa? Su ne suka ce an masu wahayi? Wa ya ce mai wahayi? Ba annabi ba? Me yasa shi ba da kai ba aka dafe su? To sai ka gane, to yanzu in na tafi neman ilimin Qur'ani da hadisi, to lallai in shirya, akwai ƙalubale, akwai yiwuwar in sha wuya, akwai yiwuwar in rasa kuɗi, akwai yiwuwar ba ni ba yawo da gantali, akwai yiwuwar in ci ɗan karen duka a kai ni gidan yari. Kaga ba kake karantarwa ba, amma suka zo wawura aka zo kame, to kawai sai a haɗa da kai, kai da kaje neman ilimi. To ya kamata tun wuri ka san akwai ƙalubale.
Haka ne? Tun wuri ka sani akwai ƙalubale, dole sai ka yi haƙuri. Ka ganin ɗaliban annabi ne sai da suka yi haƙuri, haka suka yi zuciya nesa, kai ma sai ka yi. Shi ke karantarwa, amma ko ake zagi, an fi ganin laifinku. Zo kalli yadda aka ƙona bayan sahabban manzan Allah, ƙambori fa na irin na gawayi bayan su yake yi, sau da yadda ake gasa su da wuta don su bar addini. Amma kai kawai fa maƙiya ne suke gasa maka magana, wai ka kasa haƙuri. Kawai magana ce ake gasa maka fa, ba wanda ya gasa ka kaman tsiri, ba a bankare ka ana babbake ka kaman balangu ba. Har yau kawai surutun baka ne wanda in ka so mai yi, in ka maida mai da martani, shi ma takaici zai yi ne yana ci. Al'umma nan kuna fahimtar wani wajibi sai mun tsaya mun fahimci wannan fahimta mai kyan gaske. To cikin yadda za ka tsara manufofinka, sai ka fitar da ƙalubalen da za ka iya samu a cikin yini. In kasuwa ne, akwai ƙalubale na asara, ƙalubale na tashin farashi, ƙalubale na gudun customers, ƙalubale na kaza. Duk sai ka tsara in wannan abin zai faru, to wani mataki za ka bi don ka kauce ma waɗannan abubuwa. Tahdidul hadaf. Ma kawai ba ma yi, hira muke yi, surutu muke, kallon waya muke yi, kallon TV muke, kallon ƙwallo muke, kallon drama muke. Ga man yara yau ma za ta yi tsari. Ba za ku zauna a gidanku a family meeting ku tsara yanzu me za mu yi, me za mu samar ma family mu, nawa za mu riƙa samarwa muna ajewa a duk wata domin taron aradu, in abu ya faɗo kwatsam wani irin tallafi za mu ma 'yan uwanmu, wani sana'a za mu samar mu sa jali wanda shi yana gudanar da gidan ne. Ba gidan da ke da wannan tsarin, sai in buƙata ta taso a kira mutane ana bara, ana maula ta sidi, maula ta balarabe. Ba wanda zai zo ya zauna ya tsari. Ni ina da tsari, ƙanina na da shi, yayana na da shi, yayata tana da shi, wani yana da shi. A tsara yadda abubuwan nan zai tafi, wani asusu za a ware. In ka ga an yi group na gida, kawai group ne na shashanci, group ne kawai na shirme, group ne na ɓata ma juna lokaci, group ne na tsegumi. Me za a yi riƙa ajiyewa duk wata? Kuma wannan za a ajiye shi ne, ba wanda ya sai faɗi me za a yi da shi. Ba wani magana in wance ta haihu ko wani zai aure, sai in al'amarin ya kai ne sai a ce to duk abin da ya taso ma wani na haihuwa ko aure ko rashin lafiya ko kaza, a ɗiba daga ciki. Wani jalin shi ya karye, a bashi. Wani bai da sana'a, a bashi. A kafa kamfani kaza da za a riƙa juya wannan kuɗi wanda gidan zai kasance ya tsaya da kafan shi. Za a gyara gida, za a mai da shi bene, za a sa shaguna, za a sa waye, ya zama an yi haka. Za ku ma iyayenku waƙafi, daga wannan asusun za a ɗiba a ji a gina masallaci, a gina makaranta, a inganta rayuwa. Kuna cikin walwala, iyayenku na ƙarƙashin ƙasa, su ma suna cikin walwala. Ba wannan hadaf ɗin kawai da ka ake rayuwa. Afa man yamshi mukibban ala wajhihi. Kuma muna cewa muna da ilimin addini, muna da ilimin zamani, mu wayayyu ne, ba wanda ya isa ya ga mana yadda za mu rayu, ai muna da ra'ayi. Ina ra'ayin naka? Kun kasa tsara cikin gidan kuma, ballantana ku tsara waje. Har za ga mutum ya taso yana cewa wallahi tallahi sai an samar da tsari mai kyau a ƙasar nan. Je ka samar da tsari mai kyau a cikin gidanku. Wa annal insana alaihi an yasbir. In dai zaka shiga harkar da'awa da aqida, Allah sai ka yi haƙuri. Wa fin nihaya an nasar, ka sani ƙarshe kai za ka yi nasara. Wal jaza'ul hasan min Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma kyakkyawan sakamako da zai zo daga wurin Allah. Fa in kana al insanu fi dunya qad yaqda alaihi bil maut, ai dan adam duk da yake a rayuwar nan na duniya, qad yaqda alaihi bil maut, Allah ya rubuta mai zai mutu. Fa yawmal qiyama yansuruhu Allah subhanahu mimman zalamahu. In an cuce ka, an kashe ka, to sai Allah ya taimake ka akan wanda ya zalunce ka. Wa yaqtasu lil mazlumi min adh-dhalim, kai da aka zalunta sai Allah ya kwato ma haƙƙinka akan wanda ya zalunce ka. Wa yantasiru Allah subhanahu ibadahu alladhina kanu mustada'afina fil ardi. Al'adan Allah shine Allah yana taimakon bayan shi waɗanda aka ƙasƙantar da su, aka wulaƙanta su a duniya.
Mun gano wannan da kyau ko? Wanda aka wulaƙanta su, aka ƙasƙantar da su, aka tozarta su a duniya, to tsarin Allah madaukakin sarki shine Allah zai taimake su, zai agaje su, zai tabbatar masu da cin nasara cikin al'amuransu insha Allah. Nan ne za mu saurara, sai in Allah madaukakin sarki ya kai mu karatu na gaba. Muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.